على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna safiyar Juma'a, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da wato 7 ga watan Maris, shekara ta 2025. Allah ta'ala ya tara ma wannan makaranta a madarasa ta Hayatul Dinin Islam da ke wannan titi na General da Malami, domin munasaba na tunatar da juna abubuwan da zai amfani mu duniya da lahira. Za a yi haƙuri, kaga na kawo littafi na kuɗi. Ni ba na cikin jeren jeren waɗanda za su yi wa'azi. Munasaba ce ko yanayi ne ya haifar da zuwa na. Amma da ya tambaye ni ya ce mene ne za mu tattauna, shi ne magana akan kusan wanda shi ne jigo na rayuwa, biyayya wa iyaye. Da su iyaye su ne silan zuwan kowane mutum duniya, kuma suna buƙatar kyautatawa da girmamawa ga dukkan mutumin da Allah ya ba shi arzikin zama da waɗannan iyayen nashi. Na farko. Na biyu, idan har ana so a samu ‘ya'yan da za su faranta wa iyaye rai, ana buƙatar a samu iyaye nagartattu. Bugu da ƙari, wace ce ko wane ne mai rabauta a duniya? Wane laifi za ka aikata? Kuma menene ke kankare laifin da ka aikata duk girman shi? Idan karatunmu ya ba mu dama, za mu tattauna ku ji yadda magabata suke magana game da biyayya iyaye. Biyayyan iyaye, idan har mutum na yin biyayyan iyaye, to yana samun sauƙi, yana samun dama na dukkan laifin da ya aikata Allah ta'ala ya yafe masa. Na farko. Na biyu, kafin mu tafi ga darasin kai tsaye, na zo da littattafai ga su guda biyu. Ɗaya ladabi ne na aikin hajji da umara da makamantansu, bai da girma, da larabci aka yi shi. Sai kuma na biyun shi, wanda gaskiya ban san da zan zo nan ɗin ba, don na raba da su a wuraren da ake zuwa karatuttuka. Don tun bara muka buga littafin Azkar Sabah wal Masa wan Nawm min al-Kitabi was Sunna, sai aka yi shi da Hausa, yanda in mutum ma bai iya karanta Larabci zai iya karanta shi da Hausa, kuma aka rubuta shi da Larabci. Wannan ba na kawo ba ne zan raba. Malam, tambaya zan yi, idan ne magana, ne magana kawai sai in jeho tambaya. Wanda ta amsa ba ta, ba kasa in kwashe kana in tsaya a jiho. Wannan shi ne abin da nake ganin zan yi, malam. Amin. A tarbiyya, kamar yadda malamai suke faɗi, an rubuta littattafai da yawa akan tarbiyya. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta gari, ya taimake shi a rabin addini. Duk wanda Allah ya azurta ta da miji na gari, ya taimake ta a rabin addini. To, haɗuwan waɗannan mutanen guda biyu suke ba da ɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Idan ɗan adam ya mutu, ya kwanta ya bar duniya, to komai nashi ya tsaya sai abubuwa ƙwara uku. Sai ce waladun salih, ɗa na gari. Ɗa na gari na samuwa ne idan an samu iyaye na gari. Su kuma iyaye na gari suna samuwa ne idan iyayen sun jajirce sun zama na gari. Don haka, idan har ana son shuka ya zamanto yana ci gaba da yabanya yana ‘ya'ya, to ana buƙatar kawar da kai akan abubuwa da yawa na duniya. Ita duniya nan da muke gani koriya shar ne, kowa tana burge shi, kuma ita janka take ta kai ka ga halaka. Idan kai daure ka hana zuciyarka san abin da take so, ka tilasta wa zuciyarka san abin da Allah da manzonsa suke so, sai ka zauna lafiya.
Ƙa'ida shi ne, duk mutumin da ya bi duniya sai ta halakar da shi. Da ita kullum budurwa ce, kullum kyakkyawa ce, kuma kullum ruɗi take yi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da Allah ta'ala ya halitta aljanna, sai ya tura mala'ika Jibril ya zo ya je cikin aljanna ya kalla ya ga duk abubuwan da aka sanya mata. Mala'ika Jibril ya shiga cikin aljanna ya yawo, ya zo ya ce da Allah ta'ala, duk wanda ya ji labarin wannan aljanna sai ya shige. Sai aka zo aka mata kwalliya da dokoki da ibadoji, aka kafa mata sharuɗa da ayyukan da sai ka wuce wa'annan za ka kai gare ta. Da aka ƙara cewa mala'ika Jibril ya je ya kalla, da ya kalla sai ce to ya Ubangiji, wannan ne gidan sai wanda kai wa rahama. Haka nan aka halitta wuta, aka ce da mala'ika Jibril ya shiga wuta. Da ya shiga wuta ya je ya gano ta, ya dawo ya ce ya Ubangiji, duk bawan da ya ji labarin wutan nan ba zai so ya shige ta. Sai aka mata kwalliya da abubuwan da zuciya ke so, abubuwan da rai take so. Da mala'ika Jibril ya kalle ta ce to kusan duk bayi dai za su faɗa sai wanda kai wa rahama, saboda zukata na son sharholiya da duniya. Me yasa na kawo wannan magana? Alaƙa ta aure da alaƙar tarbiyya suna da alaƙa da juna. Matuƙar ka sai farin yadi aka maka ɗinki da jan zare, ka san ɗinkin ba zai kyau ba. Matuƙar kika haifi ‘ya, kika ba ta tarbiyyar addini, kika aurar da ita ga mutumin da bai dace ba, to kakki tsammanin samun jikoki nagartattu, sai dai abin da Allah ya ga dama. Don haka ɓangare guda bai ba da tarbiyya, uba kaɗai bai ba da tarbiyya, uwa ita kaɗai ba ta ba da tarbiyya, dole sai wani ya taimaka ma wani. Don haka aka samu a magabata, kamar yadda kuka karanta kuka ji a Riyadu Salihina, akwai kisan wasu mutane ƙwara uku da suka shiga cikin kogo, kogon ya zo ya rufe da su. Bayan an gama ruwa suna so su fita, fitan ya gagare su. Sai suka ba kansu juna shawara su ai kowa ya yi tawassuli da wani ibada, da wata ibada da ya yi domin Allah. Sai aka samu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah ya yi tawassuli da biyayyar da ke wa iyayen shi. Ina so ke saurara ki ji ƙwarai da gaske, za a samu irin wannan matar a yanzu, a irin yanda muka saka duniya gaba muke santa. Mutum ne shi yana da mata, yana tare da mahaifiyar shi gida ɗaya. Sannan in ya je kiwo ya dawo, sai ya tatsi nonon dabbobin ya kai wa mahaifiyar shi da mahaifin su fara sha kafin ya ba matar shi da 'ya'yan shi su sha. Haka yake rayuwa kullum, kuma mata ba taɓa ƙorafi ba. Ke za ki zauna ba ki ƙorafi ba? 'Yarki za ki zauna ba ki ƙorafi ba? Ba zai yiwu ba. Ana kwana ɗaya, biyu, uku za ki je ki janyo ta, ki ce mu tafi gida, zai kashe ki. Wata rana ya tafi kiwo bai dawo da wuri ba, sai zo ya tadda mahaifinsa yi bacci. Mahaifiyar ta yi bacci, mahaifin ya yi bacci. Da ya tatso nono ya kawo musu ya tadda su yi bacci, sai ya shiru. Ya zauna ya tsaya yana gefensu yana jiran su tashi, kar ya ba matar shi da ‘ya'yan shi su shanye nonon mahaifiyar ta tashi da mahaifin ba samu abin da su ci ba. Har gari ya waye. Yana kallon ‘ya'yan shi, ita kuma matar ba ta yi ƙorafi ba. To sai ki auna, idan ke ce ɗanki ya miki haka, za ki farin ciki da haka. Amma idan ke ce matar fa, ba za ki ɗauka ba. To ana so a nuna muku zalla ko zunzurutun biyayyar iyaye ko? Za mu zo mu ji sakamakon yadda yake haifarwa. Ko da a gurguje insha Allah zan gaya muku. Ku ji idan mutum ya aikata duk abin da ya aikata a duniya, matuƙar ba shirka ba ne, idan yana wa iyayen shi biyayya sai ya shiga aljanna. Amma wani irin biyayya? Irin wanda muke yanzu ba irin shi ba ne. Biyayya da ƙa'idar shari'a ta shar'anta yayi nan, mu mun yi nan. Misali, me ake cewa biyayya? Shine kyautatawa, girmamawa, aikata dukkan wani alkhairi. Idan aka ce biyayya wa mahaifiya ko mahaifa, Shine baka da wani uzuri a gabanka sama da uzurinsu, in ka cire uzurin Allah, tunda Allah na sama da su, su ma sun san haka. To amma yanzu a duniya baka da wani aikin da zaka gabatar sama da na mahaifanka. Duk girmanka, duk shekarunka, duk muƙaminka, sunan kaɗa. Wannan kalmar ne mafi yawan iyayenmu yanzu ba su yarda da wannan kalmar ba. Ba a girma da zama ɗa, matuƙar akwai uwa, akwai ƙannan uwa, akwai yayyin uwa, akwai uba, akwai yayyin uba, akwai ƙannan uba, akwai abokanan uba, akwai ƙawayen uwa, to sunan kaɗa. Ko da kana da jikoki. Amma a yanzu a wannan zamanin sai ga mutum na da 'ya'yan shekara 30 yana ce mata yarinya ce bata isa aure ba. Mutum na da ɗayan shekara 30, 30 da wani abu, yana bin 'ya'yan mutane kwararo-kwararo, amma yana ce mai yaro ne bai isa aure ba. To shi zai girma? Babu rana ke. Don haka da safe kina zuwa ki gaida mahaifanki, in kin gaishe su, kina tambayar su me za a yi, kina jin zafi in sun sa ki aiki ko kina yin aiki cikin farin ciki, kina girma da aiki aikensu ko ba kya girma? Ɗiya nawa ke ma mamanta wanki? Ɗiya nawa ke ɗaukan markaɗe a kanta ta kai markaɗe duk nisan wuri? Ɗiya nawa ke ɗaukan niƙa ta kai? Ɗiya nawa ke ɗebo ruwa? Abin takaici, sai ka ga 'yan mata a gida sun kai huɗu zuwa biyar, mamansu ta ɗauki bokan ta tafi ɗebo ruwa, mamansu ta ɗauki gero ta kai markaɗe, mamansu ta ɗauki kaza ta je siyo kaza. Wallahi akwai yarinyar da ake gaya mu a nan anguwa, lokacin anguwa tana tsohuwar anguwa, ubansu ke musu komai, shi ke niƙa, shi ke kai markaɗe, shi ke musu wanki, kuma su daka mai tsawa. A yanzu akwai wani aboki ɗan uwa suna tare gida ɗaya, ce wallahi duk labarin nan gaskiya ne, kuma suna nan da shi har yanzu, har tsawa suke masa ubansu har gobe, in dai ba mutuwa ya yanzu ba. Don haka babban malami a duniya, malaminki na farko a duniya su ne iyayenki. Idan kina neman wata buƙata ta biya, to je gaban mahaifiyarki, je gaban mahaifinki. Daga cikin tagomashin da za ki musu shine ki je can kwana ki siyo kaza jar gashi, ki ƙara can anguwar ki siyo fara ta ji gyaɗa ta ji kwakwa, a markaɗa mata ayaba ciki, ki bulbula madara ta ji sanyi, ki zo ki aje gaban tsohuwa ko tsoho. Ce baba gashi a mana addu'a, tashi ki tafi. Ki ce baba gashi a ɗan sha ruwa da shi a sanya zuciya a mana addu'a. Ta ce Allah ya yi albarka, Allah ya biya buƙata. To ya fi duk addu'an wani malami da ke garin nan. Ba wani malamin da ya fi wannan kalmar, zai faɗi kalmar da ya fi nata. Mamanki ta tadda kayanta a wanke a goge, mahaifinki ta tadda kayan shi a wanke a goge, an yi polish ɗin takalmansa, an wanke mai huluna. Da safe ya tadda kin wanke mota, kin goge ciki, kin gyara, ya tashi ya ce Allah miki albarka. Ya fi duk wata addu'a ta duniya da za a miki bayan wannan. Amma muna yin haka? Ka je anguwannin mu ka gani. Uwa ake wa tsawa, uba ake wa tsawa. Wani lokaci nakan ce mafi yawan laifuffukan iyaye ne. Ila abin zai baki mamaki, ila abin ya baki mamaki, abin mamaki ba ne. Dukkan mutumin da bai yi aure ba bai san darajar mahaifin shi ba. Ki zaunar da ƴarki, ki mata karatu, ki ce kina so ta nemo miki miji nagari a Qur'ani da hadisi, sai ta kewaye angonku kaf ba ta samu ƙwara ɗaya ba. Ta samu mai sallah biyar a jam'i, wanda baya ƙarya, baya zama kan titi, baya gulma, mai neman halal, bai damu da abun wani ba. Duk inda ake wa'azi yana wurin, duk inda ya ga wani imanin shi zai ƙaru yana wurin, sannan kuma yana hana mummuna, yana aikata kyakkyawa. Ki Nemo miki namiji mai wannan siffa. Kaf anguwan in ba sa'a ba sai an rasa. Kai ma ka ce da ‘yarka ko ki ce da ɗanki namiji, ina so ka nemi mace da ba taɓa sanya gyale ba, wanda ba taɓa yin rawa ba, ba ta taɓa yin hoto ta sanya a difinta na Facebook ko WhatsApp ba ko TikTok, sannan ba ta da kwashe-kwashen ƙawaye, ba taɓa kai magariba a anguwa ba, gidan biki ƙarfe 4 ta dawo, ba ta fashi islamiyya saboda wani biki, ba wani abu da ke daraja a kanta akan karatun addini. Sannan mace mai kunya wanda ba ta haɗa ido biyu da maza, idan tana tafiya kanta a ƙasa, ba ta ɗaga murya, idan ba ta da aiki tana muraji a Ƙur'ani. In ba sa'a ba duk angon da ƙyar a samu. Kun ga wannan? Ku je ku karanta littafin Sifatul Mu'minati Sadiqa, ku karanta kissan Zainab da mijinta Shari'a. Aka ce mijinta ba malami ba ne. Kun san wani kuskure da muke yi, idan aka ce a auri mai addini sai ku je ku auri malami. Ba malami kawai ake cewa mai addini ba, mutumin da ake cewa mai addini a definition shine mutumin da yake jin saƙon annabi, ke girmama saƙon annabi. Wato idan aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to yanzu yana kallon girman wanda aka ce suka ce ne, ba yana kallon girman wanda ya gaya. A wa ya faɗi saƙon? Allah. Wa ya faɗi saƙon? Annabi. Yanzu wannan ya isar ne ko? To yana yin aikin ne saboda Allah ne ya umarni. Sai ka same shi yana biyayya Allah sau da ƙafa. Wannan shine mai addini. Aka ce da ta aure shi sun shekara 20 bai taɓa kai ƙaranta ba. Abin da yake so take yi, abin da baya so ba ta aikata shi. Ke ku haka ke? Yanzu mijinki da zai aje wake ya ce madiga ki mana ƙosai, an jima nan kika ga an yi tallan alale a TV kawai ki markaɗa ki alale. Idan ya zo da yake kin san shi mummuni ne, yake ce yi haƙuri habibi, sai ya haƙura tunda kin danne shi. Zai daddanna ko bai so ya sha fulajin a kun ya je shi sallar isha'i. Da ya ji daɗin zama da ita waƙa ya mata, ke ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini yawma tadribu zainaba a adribuha min ghairi zambin atat bihi famal adl minni darba man laysa yuzniba fa zainabu shamsun wan nisa'u kawakibun iza tala'at lam yubd minhunna kawkabun. Ke mijinki ya taɓa miki waƙa? Kin taɓa masa waƙa? Kin taɓa rubuta masa waƙa a farar takarda? Kika yi kwalliya, kika sha jambaki, kika yi kisan ɗin takardar, kika feshe ta da turare, kika naɗe ta, kika sanya ta cikin jakan shi. Ya je ofis yana buɗewa da ita ya fara karo, yana karanta lafuzzanki masu daɗi suna ratsa kunnuwan shi. Ko koraban shi da ya ji kalmar habibi a bakin ki tun kuna taɗi a bakin gida. Ya ce na ga mazaje na dukan matansu, ya ga mazaje na daka matansu. Ce hannunsa ya daina aiki ran da zai ɗaga ya daki matar shi mai suna Zainab. Zai dake ta ne ba laifin tsaye ba na zaune. Ce babu adalci ka daki mutumin da bai maka laifi ba. Ya ce fa Zainabu shamsun, Zainab rana ce, wan nisa'u kawakibun, sauran mata duk taurari ne. Iza ɗala'at, in ta bayyana a wuri, lam yubd minhunna kawkabun, baka ƙara ganin wasu mata a wuri. Wato in tana wurin ba mata a wurin, ita kaɗai ce mace. Yanzu akwai tauraro a sama ko taurari, hasken rana ya disashe su. To yana nufin matar shi ta fi mataye nagarta a wurinsa. Yawwa, a wurinsa. Ke ya zaki ki kuma zama mafi nagarta a wurin mijinki idan kika mutu kai ya ƙara aure? Babu. Sai dai ki ta zumfar baki kina rage kuɗin cefane kina adashi. Kafin a kwana biyu kin sai na kin sai gida wancan anguwa. Me yasa Zainab ta samu quantity da qualities na tarbiyya? Dan a ta cikin tarihin cewa kai mamata ne ta kawo ta. Mamanta ta riƙo hannunta da kanta ta zo da ita gidan mijin, ta miƙa mijin hannu da hannu, ba ta ci da shi komai ba, ta juya ta tafiya. Kefa duk ustazancin ki sai an yi bidi'a wurin auren aiki, duk karatun ki, duk malantanki, saboda bidi'a ta kwankwaɗi jinin jiki, ta bi zuciya, ta bi duk wani ɓargo, ta yi katutu, ta hana mu ci gaba. Daga an taɓa mutum sai ya ce haka ake yi, Haka ake, ba za a canza ba. Addini ne? Gashi nan yaran sun cika gari, ga su nan. Sun ƙi auruwa, ga sun cika gari. Kaga budurwa 'yar shekara 45, budurwa ce. Kuma a haka har gobe tana sa ranta auruwa mai kuɗi. Ɗan mata bakwai ake da su. Ba mai ƙwaƙƙwaran saurayi ƙwaƙƙwara ƙwara ɗaya. Mijinki bai taɓa mallakar miliyan 1 ba. Wanda yanzu aurar da mace a irin rayuwar nan miliyan 1 ma bai aurar da mace. To a sassauto mana. Ki yi haƙuri a ba da 10,000 a wurin aiki. Sauran kuɗin ajiya sai katifa a shimfiɗa da ledar ƙasa a zauna. Allah ya sa albarka abin da ya rage. Allah ya sa mu dace. Suna da alaƙa ne. Eh, ba magana aure muke, muna da alaƙa ne. Nagartan samun miji na gari shine nagartan samun ƴaƴa na gari. Nakan ce da ƴaƴa 'yan mata, kakki saurayin da bai miki faɗa. Duk saurayin da bai miki faɗa ki rabu da shi. Duk saurayin da ke tsoron ki ku rabu da shi. Ke ma idan saurayin ƴarki na tsoronta ko, ki kira shi ki ce kai, eh, kai haƙuri, ba zan baka ƴata ba. Ce saboda me? Ki ce saboda kai ba namiji ba ne, kai mace ne. Saboda wanda ba zai iya ma ƴarki faɗa ba, ba zai iya shiga mata faɗa ba, sannan kuma yana kallo za ta halaka, ba zai iya mata faɗa ba. Kuma Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku cetar da kawunanku da iyalanku. Ya ga matar shi ta kafa waya, ta danna waƙan wani mutum, tana buga rawa za ta sanya a TikTok, ba zai mata faɗa ba. Ana tsoronta. Ya ga tana chatting da samari, tana sake kalmomin love, yana jin tsoron kar ta yaji ta gudu, ba zai iya mata faɗa ba. Ya taimake ki? Bai taimake ki ba. Amma wanda zai iya ma ƴarki faɗa ta yi abin da ba daidai ba, wannan shine mijin da ya kamata ki ba ƴarki. Dan ya nuna ko bayan babu ke ƴarki ba za ta lalace ba. Ko bayan babu ke kina da ƴar da za ku haɗu a aljanna ku fira. Allah sa an fahimce ni. Allah sa ba jina ake ba, fahimta ta ake. Bayan haka, idan aka haifi ɗa, bayan wasu hanyoyi da ake shallakewa na samun ɗan da zai yi biyayya, dan daga ciki ni na rubuta littafi 2009, ya kai girman wannan, da Hausa na rubuta shi. Har yanzu dai ba a buga ba, amma da Hausa na rubuta shi. Da aka yi maganar tarbiyyar yara, sai na ce ƙa'ida ita ce ta tarbiyyar yara, ɗauko abin tun daga aure. Yanzu da a ce za a samu wani anguwanku matar shi ta mutu da safen nan, a ɗaura mai aure bayan azahar, da Allah me za ku ce? Ko me mutane su ce? Ya ƙosa ta mutu dama. Dama ce yana neman mata. Munafiki, mara imani, shi ko jimami bai yi. To amma haka magabata suke yi. Sai mutum matar shi ta mutu yanzu a zamanin zai shekara 8 bai ƙara aure ba saboda bala'i. Aure ta addini. Ranar farko akwai muƙaddima da ake, ustaz. Aure neman aure kayan muƙaddima. Ka kira lanti ta fito. Tana zuwa kuka yi sallama, sai ka gabatar mata da kanka. Bari kwatanta da ni ko misali shi suna na Abu Qatada Muhammad Bashir Ibrahim, ni daga Kwara nake. Kafin in gabatar miki da abin da ke wurina, sai ka fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min, sai ka dire, sai ka ce bayan haka dalilin zuwa na wurinki shine na ganki ne ina son ki da aure. Shine matakin farko da ya zo a koyarwa addini. Ku kiyaye, a koyarwa addini ba yanda ake ba. Ji mana 'yan mata, wannan kalmar ai shedanci ce, babu tarbiyya a cikin. Sannan ya tare maka 'ya a titi, su shekara 2 yana tare ta a titi, ba a gida ba, ba kama sani ba. Sannan idan ba a bashi ba ya ce an yaudare shi. Kusan me yaudara aure? Ka zo wurin baban yarinya, ka nemi izini ya bincike a kanka, ya tabbatar da nagartanka.
Ya baka izini ka zo wurinta, kuna zaune lafiya lau, wanda ya fi ka arziki ya zo a ture ka a kawo shi, shine an yaudare ka. Amma matuƙar babanta bai baka izini ba, idan kun shekarar 1000 da yarinya ba a yaudare ka ba, don baka nemi izini wurin kowa ba. Wurin wa kaje? Wurin yarinya kaje. Yarinya na aure da kanta ne? So samari da yawa suna ɗaukan wannan formulan wai an yaudare su. Wa yaudare ka? Ka yaudare kanka ne. Zance, ku yi haƙuri, ni zance na ɗauke ta ƙarya ne. Dan ni yanzu idan na so mace ina da kuɗi yanzu ko zan yi da mun aure zuwa juma'a, bayan juma'an nan yau. Dan na san duk halin mace ba zai bayyana ba sai mun zauna zaman aure. Duk halin namiji ba zai dawwama ba, ba zai bayyana ba sai kun zauna zaman aure. Duk wanda ke da aure ta gaskata ka, saboda halin mai gidan ki kila wasu sun bayyana ne bayan kin yi aure. Kai wani halin ma bai bayyana sai kin nuna muguwa ce. Wata kuma mummuna ce. Ran da ka zo ce to Ladidi, wallahi ki haƙuri, kin san gidan nan ya ɗan yi girma, kuma bai kamata a bar ke kaɗai ba. Akwai wata yarinya na ina wannan yarinya ɗan gidan Audu mai faskare, mai sa niƙabin nan mummunan na mai imani, zan ɗan gina mata wani. A ranar za ta buɗe wani babi na littafi ɗayan biyu, ko ta buɗe na rashin mutunci ko ta buɗe na soyayya. Ku yi haƙuri in ga muku wata kalma, ƙila za ku fahimce ni. Kun san cewa yanzu ba soyayya ake ba. Dan ba ku ƙila za ka yi mamaki da na ce ba soyayya ake ba. Abu biyu muke yi, sha'awa muke yi. Kina son ki auri mai kuɗi, gida mai kyau, mota, wurin hutu, kayan daɗi. Idan babu wannan abu ba za ki aure shi ba. Kana so ka auri mace doguwa, fara, mai gashi, mai manyan idanuwa, mai dogon hanci, mai wushirya, ga dimple, ga ƙananan haƙora, ga ta iya murmushi, ta iya rangwada, ta iya kwarkwasa, ta iya kaza. Zuciyarta ko bai da kyau ba matsalar ka bace. Shi ne muke galibi a wannan zamani, mafi yawan auren takayya haka ake yi. Alsa kun fahimce ni. Dan bari ku ji so, shi so ba ruwan shi da kuɗi, ba ruwan shi da kyau, ba ruwan shi da muni. Shine irin abin da Nana Khadija ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija kyakkyawa ce, mace ce ‘yar binni, mai daraja, mai karamci, mai kima, wanda kowa na son mu'amala da ita. Shekarunta 40, Annabi na da shekara 25. Shi kuma Annabi talaka ne, hasali ma sai ya yi kiwo yake samun abin da zai ci. Ta gan shi ta ce tana son shi. Ke ko duk nagartan mutum ki gan shi ba za ki iya cewa kina son shi ba, ki ce me zai wulaƙanta ki. Ai wulaƙanta ki ma ki gode wa Allah, namiji ya wulaƙanta ki, kin ce kina son shi. Kin san me yasa? Gara da Allah ya tona mai asiri tun kafin ya aure ki. Idan ya aure ki wata rana zama ya zama ce ke dakata, rufa maki asiri ne fa. Eh, ba wai dama can kin mun ba ne. To amma sai Allah ya tona mai asiri tun da wuri, kar ma aje da nisa. Sai ki daga hannu ki gode wa Allah da ya nuna miki ke kina mai zaton nagari ne, ashe ba nagari ba ne. Allah sa kuna fahimta ta? Sannan ta auri Annabi suka shekara 10 sha nawa ko 20 da nawa. Sai da suka shekara kusan 30 da Annabi. Annabi bai kalli wata mace ba. A matsayinki na mace ya kamata ki nazarin me Nana Khadija ta yi wa Annabi har ya kai ya zama shekarar shi 53 bai waiwayi wata mace ba. A lokacin da yana da ƙuruce shi ya aure ta, ta ba shekara kusan 10. Ke yanzu idan namiji kika aure shi, kina da kuɗi, kika ba shi gida, sai kin mai gori. In kika ba shi mota ya kin mai gori. Idan kika mai kaza kin mai gori. Nana Khadija ta taɓa yi? Ba taɓa yi ba. To bari ku ji. Ran da Nana Aisha ta zunguri Nana Khadija, da Annabi ya tashi zikirin wasu kalmomi akan Nana Aisha, sai da ya sati biyu na mata lugudan kalmomin nan, tace sai da ta yi nadamar magana akan Nana Khadija. Ta fa mutu. Nana Aisha dai ba san Khadija ba.
Ba su auri miji ɗaya lokaci guda ba. Amma duk sanda Annabi yake magana sai ya ce na Khadija, sai Aisha ce kai ya Rasulullahi, kai da Allah ya baka mace budurwa ya canza maka wacce fa tsohuwa ce. Ya kalle ta ce ke kisan wace ce Khadija? Ta ce ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun da ya dingi lissafi sai da ya ziyara qualities ɗinta kusan takwas, sai ka kaɓa rigar shi kawai sai fita. Da yamma ya dawo sai ce ke Aisha kin san Khadija ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ya lissafa sai ya fice. Gobe da safe in ya shigo, ke Aisha kin san wace ce Khadija? Sai da ya sati 2 yana maimaita wannan kalmomin. Sati 2 ba gori ya mata ba, yana so ya nuna mata darajar matar shi ce a lokacin da bai da shi ta zauna da shi. Ke yanzu kina da tabbacin nagartar ki a wurin mijinki, in kika mutu saboda nagartarki zai riƙa tunanin anya za a samu irin ki, ko addu'a yake ma Allah ya kashe ki ya hango wata. Allah ya sa mu dace. Haka mace ta gari tana dasa wata bishiya mai jijiyoyi a cikin zuciyar namiji, wanda ko yana da halin ƙara aure ba zai ƙara ba. To da zai kallo ne idan na ɗauko wata ta hargitsa min gida, bari in haƙuri da wannan. Don kowane mutum na da aibin shi. To mu sha'awa muke ba soyayya ba. Soyayya ba ta kallon kyau, ba ta kallon talauci, tana kallon nagartan mutum ne kuma ta zama da shi a duk yanda yake. Mu kuma ba haka muke ba. Mafi yawan auratakayyar mu ka hango wani abu ne, ya hango wani abu ne, ita ma ta hango wani abu, wanda shi ke sabbaba 'ya'yan da suke addaba maga suna anguwa. Dab da azumin nan, dab da azumin nan, a kan layina, kan layin gidana, na taso sallar isha'i, na zo na wuce sai na ga ana surutu. To ni dama ɗabi'ata aka sallar isha'i gida nake shiga. Firar dare ba aiki na ba ne, dan ni ban saba wannan gulmace gulmacen ba. Ina wucewa na tura wata ƴata ta siyo magani, na kira ta a waya nace kar ki biyo ta titi kaza, canza hanya. Ina zaune gashi ta shigo, nace ta ina kika biyo? Ta ce min ta hanya kaza. Sai ga ƙanwata da wani ƙanina sun shigo gidana. Na ce ta ina kuka biyo? Suka ce su ma sun canza hanya, ai faɗa ake a can layi, har da sare-sare. Kuma duk 'ya'yanmu ne. Duka. Akwai ran da ina zaune bakin masallaci tun daga alsa kusa majalisa. Akan budurwa fa, malam aka zara adda aka rako wani a guje, tafiyar da aka yi daga nan ta kai gidan mai. Tun daga majalisa sai aka zo tashar Kanawa da adda a zare an rako shi a guje kan budurwa. An hargitsa kowa. Idan ƴarki ce ke tare da irin wannan samarin ya zaki? Sai ki bashi ƴarki? Saboda in an taɓa ki kina da masu kare miki faɗa? To bari ku ji wani albishir da zan muku. Wannan 'ya'yan ku sa'a ma hadisin Annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai tara da matar shi yayi addu'a, idan Allah ya kaddara ciki ya shiga ko wannan dan shedan bai da rabo akan shi. Wannan ke nuna maka cewa mafi yawan mu'amala aure da ake ba a yin addu'a. Dan an yi addu'a abincin na Annabi sai ya tabbata. Dan maganin Annabi gaskiya ce. Allah ya sa mu dace. Wannan shimfiɗa nake yi a taƙaice. Samun nagartattun iyaye, samun nagartattun iyaye shine zai baki damar da bayan kin mutu baki mutu ba. To kuma nagartacciyar uwa ba ta yin abin da 'ya'yanmu ke yi, wanda ku zauna ku yi nazari, ku je ku kalli TikTok sosai, ki nazarin population ɗin mutanen da suke yin TikTok su waye. Mafi yawan fitsarin na 'ya'yanmu ne musulmai Hausawa.
Sannan nan da shekara 20 su ne iyaye, wadda irin yaya za su haifa? Ki kaddara mu ɗauki 'yar fim guda ɗaya, ɗauki 'yar fim guda ɗaya, ɗauki mara kunya cikin su wanda kowa rashin kunya, sai Allah ya kaddara ta tuba, sai ta auri mutumin kirki, sai ta zo ta haifi malami nan gaba. Wata rana malamin na wa'azi, sai a zo a sanya script, a raba malamin biyu a script ɗin TV, sai a sa hoton uwarshi tana rawa a hoton shi. Kai ya kake ganin zai kalli uwan nan? Ya kake ganin zai iya yafe mata damejin rayuwar shi da ta yi? Wannan shine abin da ba ma gaya ma 'ya'yanmu, ba san wa za su haifa ba. Gwamna ne, sarki ne, babban mutum ne, ba san wa za ki haifa ba. Sai ki wulaƙantar da tarbiyyarki da tarbiyyar gidanku, ki wulaƙantar da mutuncin iyayenki, ki wulaƙantar da mutuncin 'ya'yanki da mijin da za ki haifa. Rayuwa ta lalace. In nan gaba Allah ya jarabce ki da ɗan da bai tausayin ki, sai ki ce yaron bai da tarbiyya. Bayan ke kika fara rusa tarbiyyarsa. Yaro ne ƙani a unguwarmu, ina masa faɗa ya aure, sai zo ce ya malam ba fa ni ba auren ba ne ba na so, ka san kaji kaji kaji. Na ce me ya faru? Sai ce min wani abokin shi ne ke shan shisha. Allah sa kun san shisha. Yana shan shisha, sai aka sanya waya aka mai bidiyo. Da aka mai bidiyo sai aka sanya akan Instagram. Ya je yana neman auren wata yarinya, kawai sai aka ɗauko bidiyon aka yi baban yarinya. Baban yarinya ya kalla ya kira shi, ce wani ya ce kar ƙara zuwa wani ƴata, kai mashayi ne. A ba na shan komai, ce ƙarya ne. Sai ya ɗauko masa ya ce wannan waye ne? Sanda yake busa abin yana jin daɗi, ana mai bidiyo yana fidda hayaƙi ta baki ta hanci. Allah ba shi hanci ya fidda hayaƙi iska mara kyau, ya mai da shi salansa. Wannan abin ya hana a ba shi aure. To abin da ya sa nake wannan maganganun ko shimfiɗa, wallahi duk macen da take son bayan ta ta bashi kar a manta da ita, to tana buƙatar miƙewa tsaye ta ba ɗanta ko ‘yarta tarbiyyar da ya dace. Shi ɗan zai tausaya miki. Shi kuma tarbiyya na samuwa ne kamar yadda na gaya muku na farko, ya aka nemi auren, ya aka yi mu'amalar auren, ya aka ƙulla auren, sannan ya bikin auren ya kasance. Kun san wai har gidan malamai ana ƙauye ne? Kaga mutum malama ce a islamiyya ta bar ‘yarta wai ana yin ƙauye ne, ana Arabian night, ana yin kaza, ana yin kaza. Wannan duk bid'a ne. In aka yi su sai Allah ya tsine wa auren albarka. Shi Allah bai tsoron ka, Allah bai tsoron ka. Yanzu ana kukan talauci, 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 talauci. Ana zuwa biki ga kuɗi sun fito. Ana zuwa biki sai ga kuɗi sun fito. Sannan ya ake zama auren? Zaman aure bari ku ji, ya gaji zaƙi da ɗaci. Abu guda ne ke da muhimmanci, shine ba da uzuri da haƙuri. Ki ba mijinki uzuri, ki ta haƙuri da shi, shi ma ba ki uzuri, ya ta haƙuri da ke, sai ku zauna lafiya. Amma matuƙar ba ki fahimci akwai haƙuri ba, akwai ba da uzuri, to kin dingi aure kina haihuwa ke. Allah sa ana fahimta. Yanzu rayuwa ta yi tsada. Abinda 5,000 ke yi da, ne 15,000 ma ba za ta yi ba. Da mijin ke baki 5,000 yake sai wake loka nawa, sai ku azumi 10 kuna cin ƙosai. Yanzu 5,000 a wani gidan ma kuɗin loka ɗaya ne da man gyaɗa. Loka ɗaya 1,500, man gyaɗa 2,400. In ka haɗa 3,900, kuɗin niƙa 300, albasa da tarugu da tattasai ya cinye sauran kuɗin da lawashi, sai ka samu 5,000 an cinye banda kuɗin cefanen dare.
Amma duk da haka mai gidan na miki kina gori, kina ganin baya yi. Ke da ma yanzu ya kamata ki mai gidanki ɗinki, hajiya Allah, ki sai mai hula, sai mai takalmi, ki ce habibi ka haƙura ɗinkin yaran nan ma duk na ɗauke maka sana'ar zoɓon nan ya na ɗan yi adashi an bani kuɗi. Sai kiga kin zauna a ran shi ƙwarai. A kullum kin shaƙi a jihu, ya kin ga wata mota za ki saya a riƙa miki kaba kabu. Allah ya kyauta. A gurguje, Allah ta'ala ya sanya biyayyen iyaye daga cikin mafi girman alama a cikin musulunci. Dan Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidaini. To kalla, Allah ya hukunta, umarni Allah ya bayar kar a bauta wa kowa sai shi. Sannan iyaye sai ya haɗa sunan shi da sunan iyaye. Iyaye a kyautata musu. Idan ɗayansu ya girma, girma ya kama shi kana tare da shi ko duka guda biyu, fala taqul lahum uffin, kada ka ce da su kash, ba fa zagi ba. Ladidi, zai je kasuwanci ki siyo min latas da albasa da kaza da kaza, sai da kika kai kubanci zo na manta da kuli ki ce kash, to laifi ne. Su iyaye ba a ƙunƙuni, ba a wata magana a kansu. Sami'ina wa wannan wurare kuma Allah ya faɗe shi wurare da yawa. Wa abudullaha wa la tushriku bihi wa bil walidaini. Allah ya faɗe shi. Wa wasanil insana, Allah ya wasiya akan iyaye a kyauta musu. Can magana da na ce muku laifin ku ne da kuke aurar da su, sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wa wada'atu. To idan bata san darajar ki ba, idan ta aure Allah ya kaddara mata haihuwa ko daga nan ta samu ciki, ta fara karo da waran yara na gwangwani ɗaya na man gyaɗa, rabi toka rabi ƙasa, ta ce shi take sha'awar ta ci. Ana yara na busa hayaƙi na faɗa cikin murhun wara. Wara ce him amma da gwangwani ɗaya na man gyaɗa ake soya ta. Kafin ta fito tukunyar ta sha wahala, sai ga tun da ciki da na tafi da wannan waran ta fara. A sai taliya ɗaya indomi a dafa, ta kwana 3 tana ci. Mai gida ya siyo bindin sa, ta barraka ta ce bindin sa na tada mata zuciya, in ma zai ci ya fita waje. Nan za ta gane cewa baba ta sha wahala. Ta je awo, ta je kaza, ta je kaza, yaro ya zo juyi, ta yi ta shan wahala. Nan za ta sara wa mamanta. Amma kin kyala ya tana maki kallo kawai zuru-zuru, duniya bai hore ta kina nan ba. Idan ta haihuwar farko ki samo dalbejiyar ki, ki zo ki tsane ta a bayi da wayo da sunan wanka. Ba haka ake yi ba? A jika ruwan zafi, a jijjiga, a jiga, ka ji kana wucewa kana jin ana dukan yar mutane wai ana mata wanka. Haihuwa wata sai ta kwana 2, 3, 4 tana naƙuda. Wata ma in ta kasa yanka ta ake. A wurin yanka nan wata ta tafi kenan. Amma he a kawo ka duniya wai biyayya ba, yi na yi bari na bari zai gagara. Yi bari sai gagara. Yaro ya riƙa ganin wai maman shi ba ta san soyayya ba, baban shi bai san soyayya ba. Ta ɗauke ka mai cikin wahala. Akwai macen da ta ɗauki ciki sai an hana ta aikin komai, idan ta yi aiki cikin zai ɓare. Saboda ka zo duniya ta hana ta komai. Hatta kofi in za ta yi wanka za a ce ka ta ɗebi ruwa a kofi don nauyin ruwan na iya ɓarar da ciki. Te ta lallaɓa ka, te ta lallaɓa ka don dai ka zo duniya. Ka zo duniya ta sha wahala, zazzaɓinka kana jariri ba ka ma sani. Ka zo haure ya fitar da haƙori, ta sha wahala. Kai bayan gida ta wanki, kai tumbuɗi ta wanki, kai duk abin da ake gani na ƙazanta babu wanda yaro baya yi, uwa ta jure. To idan yaronki Ko yarinyar ki ta san wannan ko, za ki ga daga zarar ta yi aure, in ta haihu ɗaya biyu, za ki ga ta rage wasu abubuwa da take. In ba ta rage ba, to wannan ba ta da rabo da aljanna. Ita Allah ya rubuta ta 'yan wuta ne. Yake ta wata addu'a Allah ya sa ta gane. Saboda ɗaukan ciki wahala ne, sauke shi wahala ne. Ɗaya daga cikin magabata ya zo ya samu Abdullahi ɗan Umar a garin Makka. Yana goye da mahaifiyar shi daga ƙasar Yemen. Na ga wanda suka taɓa fita cikin ku sun san Yemen, ƙasa ce mai nisa. Amma mahaifiyar shi na goye a baya, shine abin hawanta. Shine abin hawanta. Ya taho da ita, idan tana jin biyan buƙata ya sauke ta gama biyan buƙata. Ta gama ya goya ta su tafi, in dare ya sauke ta. Haka, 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 haka. Har ya zo da ita Ka'aba. Ya yi ɗawafi da ita tana bayan shi. Ya yi sa'ayi da ita tana bayan shi. Ya ɗauke ta tafi da ita Mina, ya wuce Muzdalifa, ya tafi Arfa, ya ƙara dawowa, ya zo ya yi jifa, ya zo ya ƙara yin ɗawafi, ya yi sa'ayi da ita, ya ƙara ɗaukar ta ya mai da ita Yemen. Sai ta tambaya Abdullahi ɗan Umar, na biya ta wahala da ta mu? Abdullahi ɗan Umar ya kalle shi ce, ko nishin naƙuda ƙwara ɗaya ta yi baka biya ba. Nishi na naƙuda, macen za ta haihu naƙuda nawa take? Nishi nawa take? Wani yaro cikin ƙannenmu ɗan haya a gidana, haihuwar matar shi na biyu, Allah ya sa ta yi a gida. Na dawo ne matata ke bani labari. Sai na yi dariya. Na ce mu Allah ya sa tuntuni mun waye. Dan ni duk abin da na san zai amfane ni ko tambaya nake, yasa nake hudda da dattawa maza da mata. Ni ba na hudda da yara. Duk wani shekarun mu ɗaya ne da shi ba zai ƙare da komai dan kila ma na fi shi basira. Sai ne ya samu dattijo ko dattijo ya ki gani kawai na zo gidanki, baba na zo fira ne. In ta zungura ki nan, in ta zungura ki nan, wani lokaci mai ta faɗa ke gani kike faɗa ake, ina ƙaruwa da abubuwan da nake ƙaruwa. Dan karatu daban, shekaru daban. Shekaru na gano abubuwan da karatu bai ganowa. Matar shi za ta zo tana naƙuda, shi gashi gashi daɗi soyayya. Ya zo kusa da ita yana ɗan lalla, kawai da ta damƙai, ta jijjige shi. Wallahi da ƙyar aka ɓamɓare shi. Da aka ɓamɓare shi ustaz, sai da ya sha allurori da magunguna. Shine da mata ta ke ban labari, na ce wa ya kai shi? Na ce me yasa kake ganin ana faɗa tsakanin masu haihuwa da nurse a asibiti? Ai wani lokacin naƙudan ya zo da gaddama, to kamar mutum ne ya faɗa ruwa, ruwa na cin shi, ya sha ruwa ya ɗago ya ga wani ya runguma, to ba zai sake shi ba, tare su koma. To haka naƙuda take. Na ce ƙilan haihuwan gaba ba zai yi wannan gangancin ba. Daga ya ga ana yi tsakanin shi da ita kilomita 8. Ni da ma kafin a fara, daga na ga ta, tunda na san alamun naƙuda, sai in ce shirya, sai in kira uwata in ce rakata ta ba asibiti. Eh, za duk labarin zan ji a waya, amma dai in tafi. Na rufa wa kaina asiri. Isa wallahi, ku lura ku gani, duk yaron da aka aure da shi sai ya nasu. Duk ko shaye-shaye mutum yake aka mai aure sai ya nasu. Amma kuma yara ga nan gargar dagarda a unguwa. Mutum shekarar shi 40 bai aure ba. Yarinya ga tunan shekarar ta 25 ba ta yi aure ba. To akwai abin da kuka gaza fahimta shine, na farko dai yara rahama ne. Na biyu, kowane mutum Allah ya kaddara mai shekarun da zai fara haihuwa da shekarun da zai gama. Idan kika kuskura baki aure ba, shekarunki na haihuwa da zaki haihu suka kare a gidanku, ko ba zaki, ko kin aure ba ki haihu ba. Na uku, kaddara kin haihu, kin aure shekarar ki 40, kin haihu, sai kin shekara 60 kina wahala da yarki. A lokacin kina buƙatar hutu shekara 40, yarki ta iya girki. To me riba? Babu. Babu riba a ciki. Da haka ki samu wani ki makale masa. Ga su nan da yawa samarin, ko sa babu. Habibi, eh, ina son ka. Ladidi, ban da kuɗin auren ki. Eh, ai ina sai da wara. Na yi asusu, zan haɗa mu haɗu mu rufa wa juna asiri.
Wannan libasun lakum antum libasun lahun. Na'am. Idan iyayenka sun bata maka rai ko, kada ka kalle su. In ka kalle su mugun kallo za ka musu. Kuma ka auna da duk mutumin da ya bata maka rai, idan ka daga ido za ka kalle shi, za ka kallon da za ka masa kallo ne na reni da wulaƙanci. Isa yana daga cikin abin da za a koya ma 'ya'ya 'yan mata kunya. Na karantar a nan dare, na karantar a gudan. Malam, na yi wasu ɗalibai guda biyu sunansu ɗaya, tun daga su ban ƙara ganin wasu irinsu ba, kuma duk ba san juna ba. Aisha da Aisha. Ni dai har na gama karantar da su ba mu taɓa ido biyu da su ba. Kuma duk malamin da ne magana su ce ba sa kallon maza. Za su iya kallon ka in kana magana da wani gefe, kana juya kamar magana je ga idonsu sun koma sun koya. Suna da kunya. Amma mace na kallon ka daddadar, ka je ta ɗiwar mace kuna kallon kallo, tana maka kallon mota an hasko ta. Akwai magana. Da haka idan iyayenka sun maka faɗa ranka ya ɓaci, kan kalle su, ka sun koyar da kai idan ka zamanto idan ka na ƙasa. Dan kallon su zai iya haifar da matsala, kamar yadda Abi Hatimin Razi ya kawo a cikin tafsirin shi. A yi haƙuri a gurguje, ba muna son ɗan lokacin da ya hanna cinye kusan minti 50 da wani abu. Biyayyar iyaye yana daga cikin aikin da Allah ya fi so. Biyayyar iyaye yana daga cikin ayyukan da Allah ta'ala ya so. Faqad ila nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Haƙiƙa an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne wanda Allah ya fi so a duniya. Qala sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci. To Allah na manta da wannan hadisi da magana sallah muka yi malam. Dan wata musiba da ke ci mu yanzu shine sallar son zuciya da ake na tarawih, sallar gaggawa da sallar isha'i da sallar tarawih a cikin minti 40 an gama a rufe masallaci. 16 kuma. Amma bari tambaye mu da Allah, wannan gidan ba gina shi ake ba ga yana? Kuna nufin kawai mai gidan ɗaukan kuɗi ya ba a kawo yashi a kawo bulo ya ba burkila kawai ce gina? Sai da ya nemi mai architect, ya nemi injiniya, aka tabbatar aka yi surveying ɗin ƙasar wurin za ta ɗauki ginin, in ba ta ɗauka ba a kwashe a zuba wata. Duk me yasa ake wannan nagarta? Kin kai ɗinkin sallah ai, me yasa biki bani bani tunda baki sanna a tela ba malami ne ki ɗauki ɗinkin ki bani ɗinka miki mana, ke kai wurin tela. Ban san ko kuna fahimta ba. Ɗan adam na son a mai nagartaccen abu, amma ba zai wa Allah nagartacce ba. Me yasa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya tada annabi a gadon baccin shi na Khadija, ya ɗauke shi suka tafi, ya kwantar da annabi, ya barka zuciyar annabi, ya cire rabon shaiɗan, ya wanke zuciyar annabi, ya ɗauki annabi ya ɗaura shi kan wata dabba, ya tafi da shi Baitul Maqdis, ya ɗaura dabban a wurin, ya ɗauki annabi suka tafi saman duniya. Kawai dan kai sallan nan kawai haka haka kawai ka ɗaɗɗago kai. To ai din wannan ne kawai a yi a sako Qur'anin kowa ya ɗauka ya karanta abin da ya ga dama. Wallahi bari ku ji, mafi yawan sallolin da muke wallahi Allah bai karɓi. Kun san dalili? Eh? Inna salata tanha anil fashai. To wane ne aka daina? Yanzu akwai mai kulla sahur da sigari, akwai mai buɗe shan ruwa da sigari, akwai wanda ta je ɗakin saurayi nan ta fara azumi kuma har yau bata shirya ta koma gidansu ba. Akwai mai good evening ana shan ruwa tana bakin nap club. Akwai wanda bai azumi bai mayi. Ran da aka fara azumi ma an bani labarin wani anguwar Rimi kan titi ya fito na shan sigari, musulmi ne. A nan anguwar ayi wanda ke shan sigari a cikin gida, te wanka tsakar gida ta ci abincin tsakar gida, a nan anguwar an yi.
Ina so ku san na san Malali ne, dan ni dan Malali ne. Haihuwar kwaro, amma ni dan Malali ne. Na san takat, kuma ɗaɗɗaya ne bai san sunana ba a Malali, sai dai ba ku. Sannan ku je tsakanin anguwan Yaro da anguwan Gado, ku je ku ga 'ya'yanmu yadda suke rayuwa a wurin. Sannan mu ba ma karatu Qur'ani, ba ma sadaka, ba ma zikiri. Yanzu a cikin akwai wanda suna nan sun tara series film, fina-finai ne na kallo, saboda ba su da lokacin da za su bi Allah, za su kallon fim zai rage musu lokaci tsawon rana. Dare kallo, rana kallo, chatting, chatting, chatting. A cikin chatting ɗin kuna ganin Qur'ani ake magana ko hadisi? Yanzu a cikinmu na akwai wanda bai tun da aka fara azumi bai ji wa'azi ba, mu bai shirin ya ji, yana nan kan titi, kin wuce a hajiya ta yi sabon hijabi, duk kayan ki ya san su. Sannan da azumi muke ɗauwala wa junanmu abin da za a yi buɗe baki, kaza ya tashi, kaza ba a taɓa azumin da kaya ya sauka ba zai wannan. To wannan ke nuna muku cewa kenan sallolin da muke ba daidai muke yi ba, sai yan kaɗan daga cikinmu. Saboda Allah ya ce tana hana alfasha da mugun aiki. Ba yin alfasha? Ba kuna kallo ake sanya fina-finai a arewa ba? A kan fina-finai na ƙarfe 8 zuwa 9 fa wani sai ya rasa sallar isha'i da asham. Akwai wanda daga an tafi talla za ta yi arwala, in an zo ta zauna an ƙara tafiya talla, kafin a gama tallan ta gama sallar isha'i. Ba san kuna fahimta ba. Na farko ce yanzu kuna jin malam yake cewa minti 10 sha nawa? 16 an gama sallar isha'i da sallar asham. Ni na rantse da Allah, ni ko in ka bi ni sallah, ni ran aya 3 nake karanta, amma kowace sallah ne na minti 20. Babu dalilin zan zo maka sallah kamar an koro ni. Isa malam masallaci ne duk an gudu. Ana ta turo ana wai a jamun kun dan Allah malam ka sassauta, na ci me sassauci a ciki. Da cewa aka yi kuilaye za a ba ku kuɗi, ba wanda zai zauna. Ni ina yin sallah asham ne malam awa ɗaya, a haka ma yana ganin na taku awa ɗaya nake. Dama sallar farilla minti 18 20 nake. Ko azur yanzu da za a ci za mu yi azur da kuna a ci ni ne liman. Kake ɗaura aka fara ɗaya za a gama 1 da minti 7 ne, sai an kai 1:20 har da 5 ma. Wallahi mutum zai iya kabbar sallah, mutum ya kama ruwa ya alwala ya shigo kuma ya samu ruku'u, kuma a yi ruku'u shi ma har ta dame shi. Saboda na ga abin da Allah ya halicce mu ne dan mu yi sallah. Ya kamata a ci mu ba sallah aƙalla minti 30 zuwa 40 ka ware wa sallah ne. Saboda in ta yi kyau, komai ya yi kyau. In ta lalace, komai ya lalace. To abin da zai ba ku haushi shine yanzu ba ana gudun sallah ba, sai an zo sallar ƙarshe, goman ƙarshe, sai ga mutum ya tafi munafunci, ya tafi tahajjud, ya ƙi na wannan gajera ya tafi yin doguwa. To mu duk da Allah ya raya mu ya ba mu masallaci ko ba za a yi ashim a masallaci ne a yi tahajjud ba, dole ɗaya za a yi. Isa muke cewa mu salaf ne, muna da wahala shi. A nisa ne duk wanda ya san mu'amala ne ina da wahala. Haka yanci maka ina da zafi, gaskiya ne. In baka fahimce ni ba za ka yi ta hawa na ba daidai ma muna faɗuwa. Idan ni ce da masallaci ustaz nawa ne, ana zuwa goman ƙarshe an gama asham ladidi, sai a zo sallar nan ƙarfe 10, ka siyo kilishi da plus ɗin irin na masu kuɗi ƙato, ka zuba kayan shayi a sa duk ƙofa akwai kilishi a masallacin ladidi. Ya kan kira suna a ce na kira sunan wata ko? Kuma na fara in fara kiran sunan su Zainab su Fatima, kin ga sai ce da ke nake yi. A fara sallar nan ustaz in aka yi raka'a biyu awa ɗaya sai a huta. Ana yi raka'a biyu sai a ba da minti 15 ka yi zikiri, ka sha ruwan zafi, ka ɗan yaki kilishi. Gobe haka ku yi sallar nan zuwa ƙarfe 3 dare sai a sallan kowa. Malam bai ba? An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11. Ka yi asham, ka yi tahajjud, wannan me kai?
Ba kai koyi da annabi ba, haka annabi yake ba, dole ya dai kai ɗaya. Ko kai tahajjud, shi ma kai ƙoƙarin tsarkake zuciyarka daga riya. Dan mafi yawa yanzu tahajjud ta fara ɗaukar wata fuska. Ba masallacin da ba a tahajjud, ni dai a Kwaro sai masallaci uku a sanayyata. Da masallaci na, da masallaci Malam Suleiman, dan ya zo na kusa da gidana kafin ya tashi. Sai kuma wani masallaci, masallaci mai anguwa Bature. Su ne kaɗai malam a sanayya na a Kwaro ba a tahajjud. Amma duk masallatan Kwaro kaf ana tahajjud. Kuma kun san me yasa? Reni ne, kowa bai san ya bi kowa sallah. Kun san haka ustazai suke. Ka je masallaci gani, za ka ba ustazai a sallah asham, ba sa sallah asham. Ba sa sallah asham. Ka lura da haka malam? Ba sa yi, in dai ba su ba ne limamai ba sa sallah asham. Ata'muruna an-nasa bil birri wa antum tatluna al-kitab. Ba sa yi. Wannan musiba ce. Mu aje maganar sallah kan mu ci lokacin mu da yawa. Amma dai yana da kyau ki sallah akan lokaci. Karfe nawa ake sallah? Ba sai an sako ba. Keki. Karfe 1 ana kiran sallah kawai ki ɗauki buta ki alwala ki sallah. Dan baki da garantin cewa za ki ga ƙarfe 1 ne. Malama ce, mun karanta da ita a barkin da shekara 18 ko 19 zuwa 20 baya, Malama Asma'u. Ta yi azumi shekaran jiya. Har sun yi wasa da wasu abokananmu. Ni ban ganta ba gaskiya, mun kwana biyu ba. Jiya da safe na kai yara makaranta na dawo. Sai muka haɗu da Malam Ismail Idris na nan unguwa Umbul. Muna fira, muna tattauna wasu magana, kawai sai ya ce mun, sai na ga an bugo mai waya, sai ya ji ana kuka. Sai aka ce ta rasu, ya ce, sai ya ce kashe wayar. Saboda wannan ba lokacin, tunda ka gane wanda ta rasu, kashe wayar. Shi Malama Asma'u ce. Suna ce ita maman Barkindo. Ta kwanta ta rasu. Rashin lafiyan within hours, daga cikin dare ne ta hau mota da kanta, ta sauka mota da kanta, ta shiga asibiti da kafanta, ta hau gadon da kafarta aka sako da ita. Kika sani ko lakafanin kina nan masallacin? Ko an siyo shi yana kawo? Alhajin anguwarku ya yi budget ɗin zai siyo lakafani ya kawo? Mala'ika na kusa da gidanku bai sani ba. Shi malam ya san Ismail, Sama'ila da ya rasu last week. Mai gyaran TV a nan majalisa. Ya tashi da safe ya kewaya sun anshi kuɗin gyaran maintenance ɗin transformer. Aka ce ya aje kuɗin, ya miƙa wa treasurer. Yana tsaye haka mala'ika ya zo ya zara. Na? Aina ma takunu yudrikkumul maut. Abinda nake so in gaya miki, ki daina wasa da sallah. To daga cikin magana ta za ku fahimta, idan kika auri miji sakare, lusari, daƙiƙi, mara lissafi, ba za ki sallah bai damu ba. Dan akwai mazan da ko matarsu ba su sallah ba su damu ba. Shi ne ya auri designer. To bari ku ji wani observation da na yi. Na karanta makarantar masu kuɗi, a yanzu ma ina tare da makarantun masu kuɗi. Wallahi malam, na yi wani notice, kai ma ka san haka. Mafi yawan kyawawan matan nan ko ba su da haka ne malam?
Allahu akbar.
Observation, ana iya samun kyakkyawa mai kai. Wata kyan ne kawai, amma sai fele kyan tsiya kan ba komai. Kai ta zura karatu kan bai shiga. Kai ta zura ga ta dai fara da fele kyan tsiya, amma yadda ka san kwando haka kanta yake. Sai daga cikin abubuwan da mu muka gano shine, in za ka yi aure ka tabbatar da macen da za ka aura tana da kai, dan ana gadon basira malam. Bari ba ku misali da malamai kamar guda biyu ko uku. Ka kalli shekarun Malam Isa Pantami. Dan ni Malam Pantami bai haife ni ba, sai dai yaya da ni. Dan ni da kake ganin dan tsoro ɗin na fi shekara 40 fa. Yawa, ku ɗauka wani yaro ɗan shekara 10. Na fi 40. 40 ma kusan ina ga da biyar nake ko da shida. Ba na tsufa, ba zan tsufa ba kuma. Jiya Malam Nura ya ganni da Malam Abakar, Malam Abakar Muhammad, na gane shi da Malam Abakar wanda suke da masu da'awa, abokin Musa suke. Shi ma aina yaro ne na girme shi. Malam Abakar yana nan Zakar Road, ya yi Capital School, abokin Musa Musafir, suna da'awa kwata-kwata waye waye. Sai ga Abakar duk da farfara. Da cewa Da kai da Malam Bashir wa ya girma wani? Sai na kalli ci a duk tsarin da kin juna ne. Su dai sun fi ni shan wahala ne, ni na fi su kila haƙuri ne. Wallahi ko wallahi bari ki ci. Idan kina da ƙwaƙwalwa, Allah ya sa kina da basira, kika aure dunkun dukuman namiji. Wallahi yaran ki suka yi ta biyo shi ko za a yi ta wahala ne. Ga suna ai duk malamai a cikin ku suna shan wahala da yaran da sai a ce wai malamin ne bai iya ba. Wasu yaran wallahi haka suke. Ba malamin ba ne bai iya ba. Ƴaƴan ne kawai sun gado uwar dissa ne kawai haka. So basira kuma tunda mun kare a karatu, a karatu za su gama rayuwarsu. Saboda ba amfani da wani tunani kuma na daban sai karatu. Mu a Najeriya karatu karatu kawai. Me wata baiwa da Allah ya ma yaro ba a bincika. Yanzu Malam Isa Pantami, ku kalli shekarun da ya fara wa'azi malam. Ku kalli shekarun da ya fara wa'azi kuma ka kalli irin basira da ke da shi. Har yanzu bai wuce shekara 50 da ɗan wani abu ba. Amma ka kalli yadda yake janyo aya sai ka ga kawo aya sai ce ita ce sura ta kaza, aya ta kaza. Ni ko shakka ba na yi, iyayen shi na da ƙwaƙwalwa ko ba su yi karatu ba dai amma suna da basira. Na biyu, Asadus Sunna da kuke gani mu tare muka cancanci da shi. Yana gaban mu kaɗan. Ku kalli shekarun shi, ai ba girman mu yi ba. Ba gashi kana gani ba? Malam ga wannan Atiku. Ƙani ne, ƙanin ƙanin mu ne ba. Wan shi ma ƙanin ƙanin mu ne. Malam Atiku ya yake. Shi ma Allah mai basira. Ga Malam Jabir mai hula. Malam Jabir mai hula ko san da ya aure ma tsaranmu ne, shi ɗin ma a yanzu haka bai wuce shekarun mu malam. Kun san mutum ya zama malami babba fa ya ga ya girma. In ya sha manya-manyan malam malam bakwai da ya ga ya tsufa. Kuma da gaba mu ba mu da kuɗi ne. Da zan samu kamar $3 trillion malam, ɗan danne haka. Kafin masu yawan su zo malam ya kake gani? Sai ga kuma tuna sun fa haka girma. Ku kalla mu ajara, ku kalli shekarun malaman yara ne amma Allah ya musu basira. Ke ma yanzu Allah ya kaddara baki aure ba, daga cikin jarabawan da zaki riƙa wa saurayin ki shine in kun zo ta ki je wani ahalari. Ki ce mai habibi eh an ba mu assignment wallahi ban gane wannan lokutan ba, kin gane ba ki gane ba, ki ji ya kwakwalwar shi take. Wata nake mai tambaya akan tsarki, wata ne tambaya akan haƙƙin miji akan mace, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin yaya akan iyaye. Ko da bai da ilimi, in Allah ya sa yana son ki, in yana da basira ki ga ya je yana nema, sai ki ga kina dan zaburar da shi kin taimake shi. Kai ma in ka zo ci to Ladi za mu musafa, ina hadda ki ta tsaya. Dama ya duhu ne, ba na riƙe Qur'ani. Ko? Ina kika tsaya? Kina janyo a ɗaya yana baki biyu haka. Sai ki gane cewa baki aure haka haka ba. Amma ke kin bi kyau ko kin bi kuɗi shi ya bi kyau. Sai ku ta haihuwan 'ya'ya. Ga su dai kyawawa amma ba kai. Allah ya kyauta. Sannan na biyu ya ce ƙila summa ai, sai ce bayan sallah akan lokaci, sai ya ce ya Rasulullah sannan me? Sai ce birrul walidaini, biyayyen iyaye guda biyu. Qala thumma ay, sannan me? Sai ce al jihadu fi sabilillah, jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. To wannan wurin jihadi guda biyu ne. Ka gyara zuciyarka, ka tilasta wa zuciyarka, ki matsa wa zuciyarki dole ta bi iyayenki abin da bai sa ma Allah da manzansa ba, shi ma jihadi ne. Ki cire zuciyarki daga aikata laifi, ki cire zuciyarki daga aikata ɓanna, ki tilasta wa zuciyarki biyayyar Allah, bautawa Allah, shi ma jihadi ne. Sannan ki tilasta wa zuciyarki yin sadaka. Misali yanzu muna azumi, kila azumi ya wuce, za mu ce wannan bana ta wuce, in Allah zai raya mu sai ki asusu. In kin sai da koko kina ware 200 kina zira, in kin sai da koko kina ware 200 kina zira, kina shirin azumi shekara mai zuwa. Kin ɗaura kanki masallacin malam wani, za ki riƙa yin abu kaza kina kaiwa masallacin saboda mutane kaza su ci. Kina adadin takeaway 100 zaki, alala kaza zaki, masallacin kawai zaki hara saboda mutane su shiga farin ciki, sai ki asusu. Ki sai wake, ki sai man gyaɗa, ki sai kaza, ki sai kaza. Yau ki ƙosai, gobe ki alala mai ƙwai, jibi ki dafa shinkafa ta ji kosulu, gata ki waina wake. Kun san waina wake? Eh? Ke baki sani ba. Taɓa ci bai sa ga kina haka haka. Kun san wainar wake?
In baki taɓa yi baki an jima. Yadda ake bugo waina kullun ƙosai haka ake bugo ta. Amma daga cikin ƙarin beta da ƙarin darajar wainar, ki samu karafish ko irin kifi ɗan Maiduguri nan fari mai farin tsoka. Ɗan Bauchi ne ko Maiduguri? Wani wanda mai manya-manyan ƙashi, ki yanka shi sala-sala, ki zuba kullun, ki buga kullun. Ustaza, ki samu yajin ki yaji kayan haɗi, tafarnuwa, citta, kanumfari, kimba, kajiji, shi ma yaji busasshen kifi, ga magi da gishiri. Ki soya wannan wainar tun a tanda, kina dan ɗaukowa kina dangwala kina kai ta baki, ƙila kafin ki gama kin ƙoshi. Ki wa habibinki ki ci, ya ci an jima ki. Inda hali ki mai miyan sauce ta ƙwai ajiya, ƙwai da kabeji, a yanka green pepper a ciki, ki ɗan jefa green beans, sai ki sami wata fara mai sanyi a gefe. In ba sa ba habibinki yake ce jefa an tada sallah, yana cewa ina zuwa. Allah ya sa mu dace. Wa birrul walidaini, biyayyan iyaye, wa ri'ayatuhuma, da kula da su, min al-jihadi fi sabilillah, yana daga cikin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Faqad ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa wani mutum ya zo wurin manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fasta'adana fil jihadi, ya nemi izinin shi zai je jihadi. Faqala rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a hayyun walidaka, mahaifanka na da rai? Qala na'am, sai ya ce eh. Qala, sai ya ce fa fihi ma fajahid, ka je kai musu biyayya, ka je ka musu, ka ɗeba musu ruwa, ka yi musu wanki, ka kai musu hatsi niƙa, ka kai taki gona, kai duk hidimar da suke buƙata kai. In suka ce babu, ka gama komai, sai ka fita naka. Ga ku da tarihin Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni ba sahabi ba ne, ba kuma tabi'i ba ne, bai kai darajar sahabbai ba, kuma ya fi tabi'ai daraja. Su ne mutanen da suka yi imani da annabi ba su taɓa ganin annabi ba. Sun yi imani akwai shi, sun yi imani da musulunci, suna sallah, amma ba su taɓa ganin annabi ba. Su ba a ce da su sahabbai, sai a ce da su me? Eh? A'a, sun yana zamani ɗaya da annabi. Faɗin baki littafi. Eh? A'a. Faɗi ga littafi, zan ƙara miki mahadin larabci. Me sunan shi? Ya yi zamani, ku saurara ku ji, ya yi zamani ɗaya da annabi, ya musulunta, amma bai taɓa zuwa inda annabi yake ba har annabi ya mutu. Me sunan shi? Ga ki da kyautar littafi biyu fa, kuma in ba wuri na ba ko wallahi ba ki samu wannan littafin ba. Ni na rubuta shi, ɗan uwa ya buga. A je nan wurin, in ba wuri na ba, ban ta ma da ki samu wannan littafin, dan ba a sai da shi a kasuwa. Wannan ma ni kaɗai za ki same shi a wurina. Kun kasa? Sunansu muhdarimin. Muhdarimin sun fi ba su kai darajar sahabbai ba, su kuma sun fi tabi'ai daraja. Uwaisul Qarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya gan shi ya ce roƙa masa Allah gafara. Wa annabi ke ba labari? Sahabbai. Su kuma sahabban da mai Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Me radiya? Bushara ce ta aljanna ba ko? Su sahabbai gaba ɗayan su ƴan menene? Ƴan aljanna ne. Amma kuma annabi ya ce duk wanda ya gansa ya ce ya roƙa masa Allah gafara. Kusan me yasa? Yana ƙarami mahaifin shi ya rasu, sai mahaifiya kaɗai, shi kaɗai ne, yana ta mata hidima, yana ta mata hidima, har ya zo ya ciwon kuturta, ciwon kuturta ya kusa warkewa, bai rabu da ita ba, yana ta mata hidima. Shi ne annabi ya ce alama shi zaga a hannun shi akwai ciwon kuturta, duk wanda ya gan shi ya roƙa masa Allah, ya ce ya roƙa masa Allah gafara. Aka ce Uwaisul Qarni bai bayyana ba sai zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu.
Umar ɗan Khattab ya ganshi, ku duba Umar fana daga cikin mubasharuna bil janna. Ko wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin, zaka ce wazirahu. Wazirahu Abubakar da Umar. Umar ya ce Uwaisul Qarni, kaji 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 abinda Annabi ya ce, ka roƙa min Allah gafara. Bayan shi Umar yana cikin aljanna, yana sane da wannan. Darajar shi, Allah ya daga darajar saboda biyayyar mahaifiya. Saboda biyayyar mahaifiya. A jikin rigan shi akwai faci sama da 18 saboda tsabar talauci. Kenan imani da soyayya a wurin Allah bai da alaka da ni da sutura. Daraja a wurin Allah bai da alaka da sutura, bai da alaka da kyau, bai da alaka da kuɗi. Dan dukkan wani babu wanda ya ce wa Allah a yi shi inda ya ga kanshi. Allah ne ya ga dama yake inda ka ga kanka. Na kakka wulaƙanta wanda ka gani a ƙasa da kai. In Allah ya ga dama duniya ce sai ya juya ta. Masu kuɗi ne suka koma sai da fara, masu kuɗi ne suka koma sai da alaihu, masu kuɗi ne suka koma bara da roƙo, masu kuɗi ne suka koma a caɓa da kaba-kabo. Mu a unguwarmu mun gan su da yawa. Akwai wanda gida ke da shi, wallahi yanzu haya yake. Da haka kuɗi ba daraja ba ne. Kar ki ɗauka kina da kuɗi Allah yana son ki. A'a, ba daraja ba ne. Inda daraja ne arna ba za su yi kuɗi ba. Babbar daraja shine Allah ya azurta ki da imani da wadatar zuci. Kina taimakon mutane, kin mutu a unguwa ba a manta da ke ba. Amma in kika yadda kin mutu, kin mutu, kin shiga uku. Ki duk yadda za ki ka a manta da ke a layin, ta hanyar taimakon marasa ƙarfi, ta hanyar sulhu, ta hanyar kaza, aikin alkhairi a sanki. Duk inda aikin alkhairi yake kina gaba. Ki duk yadda za ki kar a manta da ke. Shine wani malami ya rubuta littafi, ma za qaddamta lidinillahi. Yanzu da za ki mutu sai mala'ika ce miki, Madiga, za ki iya tuna wani abu da kika yi wa Allah wanda ba wajibi, wanda Allah ya ɗora miki bonus, wanda kika yi wa Allah a duniya? In ba sa bai gaba mu yace sallah kan kika yi wa, azumi kan kika yi wa, kin gina masallaci, yara nawa kika samu scholarship, yara nawa kika biya musu kuɗin makaranta, yara nawa kika samu aiki, yara nawa kika samu mai gidan ke musu hanyar soja ko ɗan sanda ko wani abu, mutum nawa kika raba su da gidan haya kika ba su gida, mutum nawa kika musu kaza, mutum nawa kika musu kaza, wanda kin musu don Allah ne kuma kin yi ba wanda ya sani daga ke sai Allah. Ba irin sadakar da ake ta munafunci ba ta yanzu, ba za a taimaki marayu sai a zo a kafa waya, ana musu bidiyo, ana ba su roba roba yadi. Kusan taimakon da ya kamata a aure uwayensu. Ustaz, ba dai da gaske. A duba wata mai gwaɓi-gwaɓi a ba ustaz, sai a ba ta injin markaɗe, ta riƙa niƙa tana mai ɗan taimakon yaranta. Aure daraja ce ga mace, sai wanda ta tsufa, amma da sauran ki shekara 50 ai baki wuce aure ba. Kashe kallabi ki gani ki ɗan goggoga wancan abubuwan ki ɗan goggoga, sai ki ji yaro na miki kiran yara. Sharafi ne. Yanzu mai makarantar nan, tsakaninku da Allah, duk wanda ya jima a Malali mai makarantar nan da wahala ce ya manta da ita. Ibrahim Aikano, mutanen da ya rufa wa asiri, ya gina mu, ya mallaka masu gidaje a yankin nan ko a cikin garin Kaduna, Allah kaɗai yawa da su. Kuma kun san cewa akwai wanda suka fi shi kuɗi a yanzu, amma ba sa iya sayan ko da bulos ba wani. Duk masallatanku a unguwanni yanzu ana sa sola. In kin ji ana sa sola, ki sa kuɗinki a sa sola da kuɗinki a masallaci, ki ma iyayenki sadakatin jariya. Allah kai babanki da babanki lada. Haka ake yi. Tunda ke ba malama bace, to kake da ki mutu, kin mutu. Inna lillahi ibadun futana talaqu ad-dunya wa kafu al-fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat bihayyin watana ja'aluha lujjatan wartakazu salihal a'mali fiha sufuna. Su bayan Allah sakin duniya suke. In ka auri duniya, in ta aure ka ko ka shiga uku. Allah ya kyauta. Waridahuma min a'zami subul wa aslaki turuq linailin rida.
An ridar rabbil alamin. Yardan iyaye yana daga cikin mafi girman hanyoyi, mafi girman hanyoyi, mafi dacewar hanya wanda za ka samu yardan wa Allah. Daga zarar ka samu yardan Allah, kowa ya ƙi ka. In ka ga Allah ya yarda da kai ko, to kana da yardan iyaye. Idan iyayenka suka yarda da kai, Allah ya yarda da kai, to kowa ya ƙi ka. Dama ai yardan Allah kake nema. To kuma Allah bai yarda da kai a ƙi ka. In Allah ya yarda da kai, dole a soka. Dole makiyinka sai ya soka. Yasa ki lizumta wa kanki san duk abin da Allah yake so, ki ƙi duk abin da Allah yake ƙi. Wannan magana ina muku ita ce musamman ku mata da kuke da wata ɗabi'a, in aka zo biki maguzanci maguzanci a addini sai a ganki da hijabi, ranar biki sai a ganki da gyale, rabin bayanki a waje, rabin ƙirjinki a waje, gashinki a waje, kin fesa turare, kina tafiya kina rangwada, kina kalmar mashi jiki. Wa yake wa? Kina da miji. Idan baki da miji, kila kina fatan samun nagari, to ke ce kika zama sweet ɓararre. Sweet ɗin da aka ɓare shi aka soka shi a ƙofar shago, in kika zo sai ya ce ɗauka ki kai baki, ba sai kin ɓare ba. Ina ga ba yake da ki sai shi. To da ke da wannan sweet ɗin baku da bambanci. Amma duk mace da take rub ko ta aure, kullum Allah na ƙawata wa mijinta kyan jikinta, zaka mijinta na kallonta. Isa mafi yawan 'yan matan da ake aura daga ƙyar ake haihuwa ɗaya ga mijin ya fara gane gane. Ni mace ɗaya gaskiya ya kamata in ƙara. Haihuwa ɗaya ba, bai san komai a aure ba. Dan mai mata ɗaya mai haihuwa ɗaya mai ya sani? Ba abin da ya sani. Darasi wane ya gani? Babu. Mijinki ɗanyen aure wa yana ya hango wata cikin tun a ƙawayenki ya hango wata yana so. Ran da aka kawo ki fa har ya fara chatting da ƙawarki. Saboda Allah ya zara albarkar jikin, ba kya burge shi, ba kya ba sha'awa. Hadisi ya zo daga cikin sunan Imam Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ridar rabb fi ridar walida, fi ridal walid. Ridan yaddan Ubangiji yana tare da yaddan wa? Wa saqatur rabb fi saqatir walidi. Fushin Allah yana tare da fushin To a nan kuma sai a koya muku magana.
Iyaye.
Da yawa zaka ga ku kuke fara lalata 'ya'yanku. Ka gama shi ta haifi ɗa ta ce mai kaga shegen yaro? Kai shege yi sauri. Suna tafiya ne ta bar shi a baya, ta manta tsawon su ba ɗaya ba, tafiyar su ba ɗaya ba, hankalin su ba ɗaya ba, lissafin su ba ɗaya ba. Yaro ne bai wuce shekara 1 2 ba, ya tafiya ya ce gaba ta bar shi. Kuma ta riƙa cewa ɗanta shege. Wata kuma tana amfani da authority, ita uwa ce, sai ta riƙa tsine wa 'ya'yanta. Ai an ce idan uwa ta fushi yaro ma na lalacewa, waye ta fushi da ɗanta dan ya lalace, to in ya lalace ki ma ki sha wahala. Yasa daga cikin abubuwan da ake duba za a aure ko har da approach. Ya take magana, ya yake magana. Baban shi na duka babarta, babanta na dukan babanta. Idan ana da wannan halin ka haƙura. Uwarta na rage kuɗin cefa ne, tana lalube kifin miya ta tsatsame ta ciccire, ta cire rabi ta cinye, ta daddama sauran a ciki. Ana ganewa. Yasa muke ba da shawaran idan mutum zai aure ya auri wanda ya sani, wanda bai cikin da sauƙi. ‘Yar anguwa, ƙanwan abokinka, ‘yar anguwarku ce, ɗalibarka ce. Yau da gobe kuna magana sai ka gane take approach na magana. Don in ka goge ko tsayuwar mace kaɗai na determine ka iya gane matsalolinta. Za ku yi haƙuri, ni yanzu na kai shekara kusan 20 da wani abu ina wa'azin aure. Wallahi mace scanning ɗinta kawai nake yi, kallo guda nake mace. Ustaz. Da haka ko ba takarda in zai magana aure zan yi, ko ba littafi. Hatta project ina da na yi akan da na gama karatu akan matsalolin aure ne a Malali. Matsalolin aure a Malali akan shi ne project. Don haka akwai abubuwan da kake iya fahimta daga yadda mutum ke aje magana.
Daga yadda yarinya ta zo maka da yadda ta yi accepting naka, idan kana da wayewa za ka gane. Isa akwai bambanci tsakanin mace da muna mace. Mafi yawan mata yanzu muna mata ne, ba mata ba ne. Saboda mace ce ba ta san me mijinta ma ke so ba. Idan da za ka ce mata ke Ladidi, yau za a baki namiji mai saurin hannu, mai fushi, mai dunkulallen hannu wanda bai bada kuɗi. Idan Allah ya kaddara mijinki ne ya ki zama da shi. Wata ashar za ta yi ta nuna ma haidi a rabu. Akwai wanda koya kake ta zama da kai wallahi. Koya kake karanta ka za ta yi ta lallaba ka haka. Kuma duk tsiyarka sai ka sako. Kamar yanzu ne a ce mata uku dole ka aure ɗaya. Ya za ka zauna da su? Ɗaya dai kana fita za ta fita. Ba ta da wani laifi sai dai kana fita za ta fice. Ko ka dawo ka neme ta ko ku shigo tare. Ɗaya ba ta fita. Amma kana cire kaya za ta yi sashi ta aljihunka. Ita ba ta fita. Idan ka ce zauna ta zauna, in ka ce zauna nan wurin har inda ce to. Amma in ka shiga wanka wandunanka ɗaya kuma cin bashi gare ta. Matuƙar za a shigo da talla, ita ci maka bashi. Wace ce mata aure? A ce dole ka aure ɗaya. Ta ce dama dama? Me solution?
Za ka fito ka zo da ita, ka ce tana nema
Ya maka magana.
Amma mai fita ɗin nan.
Kin ɗan yi ƙoƙari ba ta wannan. Sai wa?
Malam mai sace
Eh, ɗan ba ta wannan malam.
Malam, wani mai cin bashi.
Malam cin bashi.
Saboda idan har ta ci, idan a misali abin ba ya amfani da shi ba, idan aka zo an samu kuɗi za ka iya ɗauka ka maida ka ce gobe kun kawo kar ku ba.
To idan an yi amfani da shi ba?
Idan an yi amfani da shi, kana da ƙarfin biya ma sai ka biya. In baka da ƙarfin biya kuma ka ce to sai haƙuri ka tafiya da su.
To bari ki ji.
In ba da da shi ba wannan.
A cikinsu mata aure ita ce mai sata. Duk solution da suka kawo ba shi ba ne solution da kuka kawo. Ita mace mai ɗaukan kuɗi, kana shigowa, "Habibati, kaza kaza kaza," to sai kai haka, kaza da ce riƙe ƙirga, nawa ne? Naira kaza ne. To aje mun, aje aka bani, dan aje mun da Allah. Zan neme su, sai ka shiga wanka. Kana dawowa ce, ina wannan saƙon? Ta baka kayan. Ko kun fahimta? Amma mai cin bashi barki, ni akwai yayan babana. Ya mutu shekara kusan 40 da, tsakanin 47 da 8. Babana ke bani labari. Shine silar zuwan babana garin nan. Yayan babana ne. Cousin suke, kakansu ɗaya ne. Ya zo ya auri wata mata. Ita ma ta mutu, tsakanin mutuwarta da babana sati 2. In shekarar ta uku da ‘yan wani abu da rasuwa. Babana ke bani labari a 78, 77 to 78, shi wannan yayan nashi ya sai da gida naira 300 ko 200 a Kwaro. Gida. Gidan ba ya kai girman makarantar nan wancan lokacin. Sai ya zo ya aje kuɗin. Sai matar ta ɗauke kuɗin, ta tafi Kano, ta kasa kuɗin kaf, kuɗi ba nashi ba. Har da 300 a wannan lokacin fa. Dattawan cikin ku sun sani, har da 300 a wancan lokacin. Ba abu ne mai sauƙi. Sanadiyar wannan ko, zuciyar shi nan wurin ta nan wurin sai wani ƙurji, ciwon zuciya kama shi. Wala sanadiyar wannan ya mutu. Ba za ki gane ba Idan mace na ɗauke-ɗauke, misali tana cin bashi kai, ta ciyo bashin da za a kai ka police station, ana nan kana kallo gida rufin asirin ku ne a siyar don biyan buƙatar. Yanzu akwai wata mata surukar mu ce, ita surukar mu ne, abokin mu ke auren yarta. Malam, da irin mu ne ya tuna auren ya mutu. Din duk duniya ba wanda zai mun wa'azi auren nan ba zai mutu ban sa shi. Ke ma in na gaya miki sai kin da auren ya mutu, ko mahaifiyata ce. Saura minti 2. Kusan me yasa na gaya muku haka? Abokinmu akwai kes ɗin da ya haɗa su. To a gidan da yake haya akwai 'yan mata. Sai matar shi ta ga yana chatting da wata budurwa a gidan. Har sa kuna fahimta suna magana. Daga ta ga chatting tsakanin shi da wacce yarinya kawai ta ɗauki fitina. Sai ta zage shi tun cikin ukun dare take zage shi. Har gari ya waye. Da yake 'yar jaka ce, kawai ta buga wa uwar ta waya. Uwar da yake tinkiya ce, ita taho rakata. Ku yi haƙuri da kalmomin, ni ba sakwace ne. Ita taho ta yi ta faɗa. Ku ji wani rashin lissafi. Ta sa sirikin ya tafi aiki. Ta sa 'yar mutane gaba ta ta zagi, tana ce mata karuwa, ta ta maganganu. Shi ma matsiyaci na taimake shi kaza kaza, ta ta faɗin abin da ta faɗi iya bakinta. Ki auna in ɗanki ne. A tara mai mutane anguwa ana cewa matsiyaci bai iya ci da ita, sai da muka taimake shi kaza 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 kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza. Ko haka ne ya kamata yi? Eh? Yana wurin aiki aka buga mai waya a nan police station ɗin Malali ya zo. Yana zuwa ta sa a kulle shi. Ina so ku kalli girman laifin. Bayan an kulle shi da kira kai belin shi. Kafin ya dawo gida bayan isha'i, ta nemi mota an kwashe kayan 'yarta. Ba kwai sakan 'yar yayi ba. Ita ce tewa 'yar yaji na dole. Ta yi kyauta da wasu kayan. Ta kwashe kayan ta je, ashe ɗakin ta babu gado, babu kaza. Ta je ta danka kayan 'yarta a ɗakin ta. Ta koma tana kwanciya gadon da surukinta ke kwanciya. Don Allah, idan aka saki ɗan nan an yi laifi. Ta matsa ya saki gidan da yake haya, ba ta san gidan. Yaron nan ya saki gidan nan ya je ya kama haya wuri biyu, ashe baki take haɗawa. Ta ci bashi. To kai dillali ne, ka ce kana da gida a hannunka, an samu gida, za a kira shi ya turo kuɗi ka ba da akan nan ba. Malam sai da ta ne haka sau biyu. Yaron nan akwai ran da muka yi sallar isha, wallahi yanke jiki ya faɗi, zuciyar shi tana neman ta buga. Na ce kai mace, mace ni? Ce wallahi dai ta mutu. Wallahi ba mace za ta kashe ni sai dai ta mutu. Ni bai ta kashe ni? A ran da mamana ta rasu, dan tsakanin mamana da babana wata 8 ne da kwana 16. Babana na rasuwa, mamana ta zo ta ba ta da lafiya. Ran da ta rasu, bayan na dawo bayan kwana 3 sai zo da mata na ce ke ta ce shi to wallahi ba wata mace a duniya har samun damuwa. Idan damuwa zai zo to zan samu ki damuwa ba. Na gama damuwa ne yanzu a duniya tunda na rasa jikina gaba ɗaya da wani, to na gama. ‘Ya'yana ne dole musu. Idan kin ga ina cutar da ke sai mu rabu. Amma in ba za ki iya haƙuri da yanda nake ba, to ni ba za ki samu damuwa ba dan ba zan ɗauka ba. Ina saurayi na ki kashe ni? Ya mana saurayi ne. To yanzu a shekaru na 40 malam da wani abu, idan Allah ya kaddara zan ƙara 40, ta ɗaura mu wani ciwo, haka zan ƙara sashi ai. Ki riƙa auna in kina rayuwa ko ki riƙa auna yanzu shekarunki 60 misali. Ƙara shekaru na Allah ne. Kila Allah ya ƙara miki zaki shekara 100 da wani abu. To yanzu kika ɗaura kanki cuta saboda wani namiji, sai ki ƙara wa rayuwarki a wahala? Eh? Ina? Ai da ya kashe ki gara ku kashe juna. Ba sai kuna fahimta na ba. Wallahi bari ki ji hajiya. Kun san wani abin haushi, ya je ya samu haya a rafin kuza. Ya samu gida mai ruwa da komai, ya ce ta koma. Kun san cewa ta ce ba za ta koma ba sai ta sai kayan ɗakinta.
In ban da wace irin surka ce ta kwanciya gadon da surukin take kwanciya? Yarinyar ran da ta yi kukan kura ta koma, sai da aka tsine wa yarinyar. Ta koma ne ran Juma'a da ta wuce, Juma'an nan sun kai wata 2 ba sa tare da mijin. Ran Juma'a da ita kuma yadda uwa ta tsine mata. Ki gaya min in ɗanki ne, sai ki je ta haƙuri. Na? Sai ki auna, zai kama ta, zai kama ta, zai kama ta. Ai bakin uwa da ke gani ko guba ne, guba ce. To wannan shine a taƙaice. A yi haƙuri, lokaci ya yi, an ce saura kwata zan tsaya. Kuma gaskiyar magana ban ma kai hadisan da ya kamata a ce mun faɗi darajar uwa uwa ba. Kun san Allah mun surutu ne. Ƙila kun shaida ko? Ya ƙila kun shaida. Ya karama kallawa wannan littafin. Ban san ya za a yi da su ba. Ni dai ba zan bayar ba tunda dai, amma zan iya tambaya ko? Nan dai ɗaliban makarantar nan. Kun karanta waƙoƙi da su, irin su Lamiya, irin Nuniya, irin.